Falala. Me yake nufi da tamassak? Cewa yake ka riko bi adyalin nabi, da gizar annabi. Yace mutabi'an, kana bin mazahibahu. Da haka malaman ku sun fassara mazahibahu shine sunnonin manzon Allah. Kana bin mazahibahu, sunnonin annabi, amma wal muhdathatu falala. Duk abin da yake kirkirarre ne to kakkubi. Domin mu sani ba, wannan da'awar ta cewa Qur'ani kaɗai za a banda sunnar annabi, da'awa ce ƙirƙirarriya ko tana da tushe a addini? Sannan wata maganar yana cewa halid dinu ghairu dhikr was sunnati allati anil Mustafa sa'ad fa tilka dawa'i. Ya ce ba wani abu ba ne addini face alqur'ani, sai ce da sunnar annabi wacce ta inganta. Ya ce wannan ita ce maganin cutata. To ɗaya daga cikin ɓangaren da ya ce shine maganin cutarsa, sai wani ya zo ya ce ya yadda da ɓangare amma bai yadda da ɗaya ba. Sai kuma kuka ce wanda ya ce zai rushe ɗaya ɓangaren, bar ku kama mai, ai ana tare. Shehu Ibrahim ya kanshi yana faɗa cewa tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal muhdathatu falala. Me yake nufi da tamassak? Cewa yake ka riko bi adyalin nabi, da gizar annabi. Yace mutabi'an, kana bin mazahibahu. Da haka malaman ku sun fassara mazahibahu shine sunnonin manzon Allah. Kana bin mazahibahu, sunnonin annabi, amma wal muhdathatu falala. Duk abin da yake kirkirarre ne to kakkubi. Domin mu sani ba, wannan da'awar ta cewa Qur'ani kaɗai za a banda sunnar annabi, da'awa ce ƙirƙirarriya ko tana da tushe a addini? Sannan wata maganar yana cewa halid dinu ghairu dhikr was sunnati allati anil Mustafa sa'ad fa tilka dawa'i. Ya ce ba wani abu ba ne addini face alqur'ani, sai ce da sunnar annabi wacce ta inganta. Ya ce wannan ita ce maganin cutata. To ɗaya daga cikin ɓangaren da ya ce shine maganin cutarsa, sai wani ya zo ya ce ya yadda da ɓangare amma bai yadda da ɗaya ba. Sai kuma kuka ce wanda ya ce zai rushe ɗaya ɓangaren, bar ku kama mai, ai ana tare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل: مما أدرك الناس من كلام النبوءة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Yana daga cikin abin da wato manzala yana cewa mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula, yana daga cikin abin da mutane suka riska daga zantuttukan mutane daga zantuttukan annabawa, abin da mutane suka riska daga cikin zantuttukan annabawa shine wato iza lam tasta'i fasna ma shi'ita.
Ai ana tare.
Idan baka da kunya, manzo Allah ya ce to ka aikata komai. Shine irin zantan da al'umma suka riska daga cikin zantuntukan annabawan farko, abin da mutane suka riska, hadisan da suka riska daga cikin hadisan annabawan da suka gabata, shine mimma adraka nasu min kalamin nubu'atil ula idza lam tastayi fasna ma shi'ita. Idan baka da kunya, ka aikata duk abin da ka gada. Ni ban taba gani marar kunya wanda ba su da tunani, ba su da basira kamar ɗan izala ba. Shi yana kallon ya fi kowa tunani da hankali, kuma babu mahaukaci da kiki irin ɗan izala. Da kullum karatuttukansa da abin da yake so ya yi shuhura ma, abin da ya sa ya yi shuhura ma daga cikin cin mutuncin zagin Shehu Ibrahim da zage-zage da tabbatar da cewa Shehu Ibrahim shine ya koyar da akidar kowa Allah a kaza da kaza. Yau kuma shi yake ɗauko cewa yake so ya nuna wa duniya Shehu Ibrahim Inyass shi ɗan ahlu sunna ne.
Shi mabiyin sunna ne. Lala wannan abun ajib, abun mamaki, ajib. Wannan wani irin rashin hankali ne da dabbanci. Shehu Ibrahim yana cewa tamassak bi azyalin nabi mutabi'an mazahibahu wal mudasatu falala fadugnika an dasturi kurzin wa khalidin wa tugnika an junin yarumu muhala. Tamassak bi azyalin nabi, kai riko da gezar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kai riko da sunnan manzon Allah. Mutabi'an mazahibahu, kana bibiyar sunnoninsa. Wal muhdasatu, duk wani kirkirarren abubuwa munana, halala. Shi yasa yau bai wuce sati 2 ko 3 ba ya bugo min ina karatu a ni da Sarki Zaki. Ya ce to yanzu kai me magananka akan kullu bid'atin dalala? Ya ce yadda Shehu Ibrahim ya fahimce shi, ya ce haka. Ya nace a'a, in yadda Shehu Ibrahim ya fahimci mu a kullu bid'atin dalala, na ce to kai baka fahimce shi ba. Dan Shehu Ibrahim ya ajiye matsayin, ya bar kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar a matsayinta, ya batta a matsayinta. Amma na yana ɗarika, yana lazimi, yana wazifa, yana zikirin juma'a, yana maulidi. Na ce kaga kun bambanta. Kuma kai ma a baki ne kake faɗa cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Nace ya saba da ayyukanka. Nace in ka yarda da hakikaninsa babu tawili, kowace bidiyan batacciya ce. Nace me yasa kake izala? Wallahi tallahi ya kasa bani amsa. Nace me yasa kake tafsiri cikin watan Ramadana? Dukkan su ma anzalallahu biya min sultan. To dala yanzu fa saboda biyan bukatansa yanzu wai yake ɗauko mana, yana so ya tabbatar mana da cewa Shehu Ibrahim Inyass Ahlus sunna ne cikakke. Bayan ya kawo wannan, sai ya sake ɗauko wasu baituttuka na Shehu Ibrahim yana cewa halid dinu gairul zikiri wa sunnatin lati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i anasfa khilafin baina taha wa gairihi yarahu labibun gaira aina ama'i. Sai Shehu Ibrahim ya ce ayan nasu khallul khazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni fihi dadda bara'i wa illa tarawni da rajadda bara'i. Muhammadu khairul alamina Muhammadun rasulun aminun zu sanan wa sana'i. Ka ji zancen. Haliddinu, shin mutum zai yi addinin Allah gairu zikiri ba tare da Qur'ani ba, wa sunnatin lati anil Mustafa sahat fatilka dawai. Yaya ma ce shin addinin Allah nan zai yiwu ba tare da kitabu wa sunna ba? Kaga ahlu sunna na hakika wanda suka fahimci hakika. Amma duk wannan ada bai gansu ba, sai yanzu da yake da wata buƙata a biya masa, shine yanzu Shehu Ibrahim ahlu sunna ne a wajensa. Da Allah me zaka je gaban Ubangiji? Asadu Izala, me zaka faɗa? Me zaka gaya wa Allah? Me zaka gaya wa Allah? Me zaka ce wa Allah? Wannan yana ka cikin munafurci, wannan yana ka cikin rashin imani. Lokacin da buƙatar ka ta taso shine kake gani wannan mutumin kirki ne. Lokacin da babu kwanakin baya fa bai daɗe ba fa, Jalo Jalingo ya ce 'yan ɗarika suna daga cikin ahlu sunna na gaba-gaba, duk izalan kasan nan sai da suka fito suka kafurta shi. Yanzu kun ɗauka wannan duk mun manta. Kun kafurta mu, kun mushrikanta da kuma a yanzu me yasa muka juya muku baya? Dukkan ku kun sani cewa, dukkan ku kun sani cewa ba ma tare da akidar masussuka. Kuma alhamdulillahi A wancan riskata da kayi a Sarki Zaki, farko bayanin da kai shine cewa alhamdulillah, kace a gurare da yawa kace na yi muwafaka da kai. Yana daga cikin abin da ka yabi halina, kace inda muka yi muwafaka da shi, kace yadda na yi wa 'yan Shi'a raddi, yadda na yi wa Ƙur'aniyun raddi, kace a gurare da yawa mun haɗu da kai. Ashe ka tabbatar cewa akidarmu ba ɗaya ne da 'yan Shi'a ba, akidarmu ba ɗaya ne da 'yan hakika ba. To kaga yanzu ya kamata ba dan ba manzo Allah ya kira ku da sufaha'ul ahlam, ba dan haka ba, ai yanzu ya kamata ku gane wai me yasa muka ce ba za mu sake yin hadaka da ku ba. Me yasa? Kaga wannan shine tambayar. Me yasa muka ce ba za mu sake yin hadaka da ku ba? Saboda ku kun tabbata kuma kiya manzon Allah ne, kun tabbata kun munafukai ne. Lokacin da ɗan ɗarika suka aikata wani abun laifi, mu ba ma ganin su cewa wayannan 'yan ɗarika ne, ba ma ganin su cewa wannan 'yan uwanmu ne. Za mu fito mu yake shi tare da duk wanda zai zo ya taya mu, mu yake shi, mun yadda. Hatta da mu za a kama a danka hukuma. Namu 'yan Tijanawan ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, sun yi sakin baki akan janabin manzon Allah. Mu muka fito muka yake shi, muka ce aje a hukunta shi. Abdul Jabbar ya yi sakin baki, ɗan ɗarika ne. Mu Tijjanawan da Kadirawan, hatta jininsa wanda suna uba ɗaya, sun fito sun barranta da irin kalamun da ya gaya wa janabin manzon Allah. Kuma ba dan kun zo kun hada kai da mu ba, in an bar ku da Abdul Jabbar har duniya ya tashi ba ku isa ku kai keyar Abdul Jabbar kasa ba. Ba ku isa ba. Ba ku isa ba. Amma da munafurcinku Allah zai bayyana wa duniya, da Allah zai nuna wa kuma kiya manzon Allah ne. Ba a daɗe ba Dr. Jaki ya yi sakin baki akan janabi manzon Allah. Dukkan ku kuka ce ba haka ba ne. Dukkan ku kuka ce a akida yake karewa. Kuka tashi kuka kai masa gudumawa. Amma da yake har yanzu ku summun bukumun umyun ne. Allah ya ce to in kun kai masa gudumawa, in kun isa ku zo ku kwato shi a hannuna. Allah haka Allah ya dagargaza Dr. Jaki, ya yi masa mummunan intiqam, amma bai zama muku izina ba. Ba a daɗe ba, gashi nan har yanzu kes tana nan sabo dal, ba a daɗe ba. Wannan Lawan Turamol ya ci mutuncin ma'aiki, kuka fito kuka goyi bayansa, kuka fito kuka goyi bayansa. Hatta shugabanku na 'yan Izala Balalau, abin da yake dukkan ku ahlu sunna kuna kan abin da cin mutuncin da Lawan Turamol ya yi wa manzon Allah, dukkan ku ya ce. Sannan abin haushin, ran Juma'a ya hau kan mimbari ya faɗi wannan kalaman, gashi ranar Laraba sati bai zagayo ba, saboda ya tabbata cewa hadisin nan yana kanku, iza lam tastahi fasuna ma ashita, saboda ba ku da kunya, ba ku gaji kunya ba. Balalau ya zo yana cewa lalle ya kamata 'yan ɗarikar Tijjaniya da Kadiriya a zo a hada kai a yaki masussuka. Yanzu wannan magana, in banda balidi, jaki, doki, wa zai faɗi wannan kalma in banda balidi? Ran Juma'a ka hau kan mimbari ka ce duk abin da Lawan Triumph ya faɗa wannan akidar ku ne, kuna kai. Sannan kuma ranar Laraba ka zo a taro a Kaduna ka ce mu 'yan ɗarikar Kadiriya da Tijjaniya mu zo mu hadu a yaki masassaki. To in banda balidi wa zai faɗi wannan kalma? Yanzu shi kake aikatawa Musa Asadus Sunnah. Da zo na sa karatun Birnin Kudu, Birnin Kudu ba irin cin mutuncin da bai mana ba. Ya ce mu sufaye mu ma muka lalata addini. Amma saboda shi ma dakiki ne, kwakwalwarsa a toshe yake, wai yana nema gudumawar mu. In muka zo muka yaki a masussuka, ba wai Izala muka taimakawa ba, ba Ahlu Sunna muka taimakawa ba, addini muka. Yanzu ne ka san mu musulmai ne cikakku, in muka taimaka mun yi taimakon addini. Haihata haihata limatu aduna, la ilaha illa huwa. Idan mu garau yake yanzu, babu wani Munafiki da zai sake yaudarar mu. Saboda manzo Allah ya ce mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya sau biyu ba. Ku ji shi na wannan, ku ji zancensa.
Aka yi mamaki yadda masu bin ɗariƙun sufaye a zamanin yanzu, maimakon su taimaka wa musulunci ya koma yadda yake kafin, har waɗanda suke girmamawa duk sun yaƙi waɗannan abubuwa. Ka karanta littafan Shehu Usman Dan Fodiyo a zamanin yanzu, ba a daɗe ba, ya yaƙi waɗannan abubuwa. Duk abin da ya shafi abota wani wanda ba Allah ba, ba abin a taimaka masa ba. In ka taimaka wannan, ba Izala kai ba, musulunci kai. To wasu su sun ɗauka gaba ɗaya Ibn Taymiyya, Ibn Abdul Wahab, Izala, Salafiyya su ne suka zo da wani sabon abu. Alhali abin da ya auku hakikatan, wannan jahilcin da ya baibaye wannan al'ummar da shirin da wasu malamai suka yi a fatara na tarihi, shi ya jawo duk waɗannan abubuwa. Shi ɗan adam in ba a faɗakar da shi, abin da yake kusa da shi zai ƙudurce shi, zai ɗauka ya ta yin wasu abubuwa. Amma in aka faɗakar da shi, aka dawo da shi kan Ƙur'ani da karantarwar hadisan manzon Allah sallallahu, domin duk Ƙur'ani Allah ya hore mana mahaddata. Da ana bi ana fahimtar Ƙur'an nan, duk Ƙur'ani, dan Allah a ina za ka samu wani wuri da yake ishara kawai, ba zancen ƙuru-ƙuru ba ma, ishara cewa an halatta wa mutane su bauta wani wanda ba Allah ba? Akwai? Babu. Haka nan cikin hadisan manzon Allah ba za ka samu ba. Maganganun malaman nan da daddu na baya tun kafin su Ibn Taymiyya, duk su suka rubuta littafan nan da su Ibn Taymiyya suke so su dawo mutane, suke so su dawo da mutane kan abin da waɗannan manyan malamai suka ambata cewa kar a bauta wa kowa sai
Kaji munafurci. Allah in ba munafiki ba, wa zai yi wannan? Shi yasa Allah ya sani munafiki fiye da kafiri. Allah ya ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Munafiki bai yi ba, bai yi ba. Su ba su samu istiqama ba, ba su samu istiqama ba. Suna muzazzabi na baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ba wanda suka wula wahalar da manzon Allah a zamanin sa kamar munafikai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Saboda me? Fi qulubihim maradun, cutan a cikin zuciyarsu ne yake. Fazadahumullahu maradan wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibun. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslimun. Sune Ahlus sunna, su ne qur'aniyun, su ne shiryayyu, su ne yan aljanna, su ne mutanen kirki. Duk kowa mutumin banza ne, kowa kafiri ne, kowa mushriki ne. Amma kuma duk wannan lokacin da bukatansu ya taso, sai su manta da kafirta mu da suka yi, sai su manta da mushrikantar da mu da suka yi, sai su manta da suka ce ba za su auri 'ya'yanmu ba, ba za su bi mu sallah ba, ba za su bi mu, ba za su yi mana sallama ba. Kuma abin da ya sa hankalinsu ya tashi, la ilaha illa huwa, Izala bata isa ta yaki wata akida ba a Nigeria ba tare da ya samu goyon bayan mu ba. Shi yasa yanzu da muka ce ba mu ba su, gwara ma da masu suka so dubu a kansu, hankalinsu ya tashi. Amma kuma in ana zaune babu wannan ɗin, to ba su da abokin gaba in ba mu ba. Yanzu me yasa sun rasa yadda za su yi da masussuka? To masussuka shi zai binne ku. Billahi la ilaha illa huwa, shi zai binne ku, saboda ba kuma ɗauki ma hanyar da za ku iya ku yake shi ba a ilmance ma, a ilmance. Shi yasa kuke cewa gwamnan Katsina ya kamata ya ɗauki mataki. Inda za kamata a ɗauki mataki, ku da kuka kawo Boko Haram ba ku ya kamata a ɗauki mataki a kanku ba. Saboda rashin kunya, alhaya'u minal iman, saboda rashin kunya, wai har sai cewa su yan tasi ne, su suka yi tasi ne a Maiduguri Bulunkutu, su suka yi a Kano, su aka yi a Yola. Kun manta Boko Haram da ku kuka yi. Yanzu haka ji shi wannan yana gaya mana cewa abin da su Ibnu Taymiyya suka yaka, kar a bauta wani Allah, kar a bauta wa wani Allah. To wa suka kawo bauta wa wani Allah kamar su Ibnu Taymiyya? Gashi nan fa ana gaya mana a cikin Al'uqudu Durriya, idan mararta bi qasiyuna, kif ka saya in kana wucewa ta Kasiyuna, a nan akwai kabari Mai cike da albarka. Yakzifu bil ula wasudadi. In ka je kabarin Ibnu Taymiyya, zai baka mulki, zai baka sarauta, zai baka ɗaukaka. Haka suka ce. Ibnu Taymiyya ya je kabari ma ana cin zalin wasu, Ibnu Taymiyya ya je ya kwato. Wa yake cin zali cikin cin zali a kabari? Allah ne. Saboda Ibnu Taymiyya aka ce an mayarwa manzon Allah hadisinsa. Ibnu Taymiyya da kansa yake cewa za a yi fana'i, mutum ya ce anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Idan Birnin Kudu ka isa, ka zo mana a zauna da kai akan wannan maganganu. Me masayin Ibnu Taymiyya? Da Ibnu Taymiyya ya ce akwai lokacin da mutum zai yi fana'i, ya ce shi Allah, ko ya ce shi subhani aw ma fil jubbati illallah. In akwai dan da ya sa a cikin ku, a zo mana a zauna. Ya ce in akwai mutumin da zai yi fana'i, ya zo ya bar sallah, ya bar azumi, ya bar zaka. Akwai wanda zai fana'i, ya ce ya bar ya aikata muharramat, bai yi laifi ba. Duk wannan Ibnu akidar Ibnu Taymiyya ne. Saboda haka kun makaro, lalazi, kun makara, kun makara. Saboda haka su waye ne cikakkun ahlu sunna? Tun dama kafin ku zo ku damfari mutane, mu ake kiran ahlu sunna. Bari in kara maka abin da har yanzu baka sani ba.
Fa in tasalu an mazhabi wa mutayyami wa hubbu nabiyil hashimi wa huwa man awa ilaihi masiri wa huwa qasdi wa matlabi sabili iktifa ma an jalalatihi yurwa.
Ka tabbatar mu ahlu sunna ne. Shehu Ibrahim yana cewa ilaihi masiri, tafiya na izuwa ga gare shi ne. Wa huwa kasidi shine abun nufina, wa matsalabi shine abun nema na, sabili tifani hanyar da nake bi, ma an jalalatihi yurwa. Duk abin da aka ruwaito daga jalalar manzon Allah, to shine hanya na. Ma'ana wannan zasa shine iza sahhal hadisi wa huwa mazhabi. Akwai ahlus sunnan da ya wuce wannan? Eh, wayannan kaɗan kenan daga cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, wanda yake nuna wa duniya shi fa ga hanyar da yake bi. Saboda haka yan uwa musulmi, duk abin da wayannan suke faɗa, abin da ya sa na hau ba daɗewa zan yi ba, a munafurcin da suke so su nuna wa mutane, su yaudari mutane cewa ai su kaza ne, su ne kaza, su ne kaza. To wannan tafiyan ya riga ya wuce. Wannan tafiya ya riga ya wuce.
Uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin fayarbaquna tauhidu min kulli mawdi'in fanamshi ala nahjil amini sawiyatan nutabi'u falkullu jiddu mutabai fa in azza luqyahu falaqdamu da'iman ala sunnati alhadi ala khairi mahya'i nusalli kama kana an-nabiyyu musalliyan nasumu kaza nakufu sabila sumaidai wa nunfi kula nubqi nurida siratahu nahujju ka hajjil hashimi mutabbai nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahul khalqu wal amrul azimu tamattu'i.
Uzilu khilafan, Shehu Ibrahim ya ce zan kawar da saɓani tsakanin mutanen Annabi Muhammadu. Fayar na tauhid, ko ba komai, Shehu Ibrahim ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta hada mu da kowa, min kulli maudi'in, a kowane bigire, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wanda a filin daga kafiri ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, Zaidu ya kashe shi, sai da manzon Allah ya tuhume shi. Ya ce manzon Allah ya ce masa ya tanadi tana amsan da zai bai wa la ilaha illallah. Ya ce to ko ba kwai bai la ilaha illallah ta hamda mu da wanda duk yana amsa sunan musulmi.
Fanamshi ala nahjil amini sawiyatin sawiyatan, ya ce muna tafiya akan tafarkin Annabi Muhammadu madaidaici, akan tafarkin manzon Allah muke, ba mu taba kaucewa akan sa ba. Nutabi'uhu fal kullu jiddu, muna bin manzon Allah mutukar bin manzon Allah sawu da kafa. Fa in azzalu qiyahu, idan gamuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan ta buwaya ba mu samu mun gan shi ba, fal aqdamu da'iman, to ku sani cewa diga-diginmu ko da yaushe ala sunnatil hadi, tana kan sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alhadi mai shiryarwa, ala khairi mahya'in, a bisa fiyayyen annabi, tafarki fiyayyen Annabi Muhammadu sallallahu, fiyayyen manzanni, muna kan tafarkinsa. Musalli kama kanan nabiyyu musalliyan, mu ɗin nan muna sallah kamar yadda Annabi Muhammadu yake sallah. Tun kafin a haife ku, a haifi ubanku, a haifi kakanninku muke sallah. Kuma da kuka zo har yau ba ku iya canja sallah daga yadda muke yi ba, har yau ba ku canja ta ba. A hannunmu ubanninku kakanninku suka koyi sallah, amma har yau ba ku canja azahar daga huɗu kun maida ta uku ko biyar ba. Yadda kuka same mu muke azahar huɗu haka kuke yin ta, yadda muke la'asar huɗu haka kuke yin ta, yadda muke magariba uku kuke yin ta, muke isha'i huɗu kuke yin ta, yadda muke yin asubahi huɗu muke yin ta, yadda muke kallon gabar haka kuke kallon gabar, yadda muke bayyana karatun magariba da isha'i da asuba haka kuke bayyanawa, yadda muke sirranta azahar la'asar haka kuke sirrantawa. Me yasa ba ku canja ba? In kun san mu kafirai ne, to ku canja mana yadda muke sallah din. Shine Shehu Ibrahim ya ce
nusalli yan nasumu kaza nafu samila sumai da'i.
Nusalli, muna sallah, kama kana nabiyyu musalliyan, kamar yadda muke, kamar yadda annabi yake sallah haka muke sallah, ba mu canja ta ba. Nasumu, muna azumi, ba ma azumi a watan Shawwal ko Zulqada ko Zulhijja ko Rabiul Awwal ko Rabiul Sani ko Jimada Awwal ko Jimada Akhir ko Rajab ko Sha'aban. A Ramadan muke azumi 29 ko 30. In ma sarki ya ce ya gani muna bi, ko da sarkin dan izala ya ce an ga azumi, to muna bi mu ɗauka. Kaza na ku sabila sumaida'i, haka nan kuma muna bin tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fi kula nubki nuri da siratahu na hujjuka hajjil hashimi, gashi nan dai zantuttuka. Muna fidda zakka, la nubki nuridu, ba ma nufin wani tafarkin manzon Allah. Na hujju, muna aikin hajji ka hajjil hashimi mutabba'i, nukarriru hakkan la ilaha siwal lazi. Saboda haka kaga yanzu dan izala yau yake zuwa ya tabbatar mana cewa Shehu Ibrahim ahlu sunna ne, saboda yana da wata buƙata. Wa za ku yaudara? Ai maganar yaudara ta kare Asadus Izala. A gayawa Birnin Kudu, ba za mu yaudaru ba yanzu, kuma ba za mu sake haɗa kai da ku ba, saboda ku munafukai ne, tabbatattun tantiran makiya manzan Allah ne. Ba za mu haɗa kai da ku ba. Allah ku sake jin zancensa. Ce Asadu Izala.
Shehu Ibrahim ya zakan shi yana faɗa cewa tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal muhdathatu falala. Me yake nufi da tamassak? Cewa yake ka riko bi adyalin nabi, da gizar annabi. Yace mutabi'an, kana bin mazahibahu. Da haka malaman ku sun fassara mazahibahu shine sunnonin manzon Allah. Kana bin mazahibahu, sunnonin annabi, amma wal muhdathatu falala, duk abin da yake kirkirarre ne to kakkubi. Domin mu sani ba wannan da'awar ta cewa Qur'ani kaɗai za a banda sunnar annabi da'awa ce ƙirƙirarriya ko tana da tushe a addini? Sannan wata maganar yana cewa halid dinu ghairu dhikr was sunnati allati anil Mustafa sa'at fa tilka dawa'i. Ya ce ba wani abu ba ne addini face Alqur'ani, sai ce da sunnar annabi wacce ta inganta, ya ce wannan ita ce maganin cutata. To ɗaya daga cikin ɓangaren da ya ce shine maganin cutarsa, sai wani ya zo ya ce ya yarda da ɓangare amma bai yarda da ɗaya ba.
Sai kuma kuka ce wanda ya ce zai rushe ɗaya ɓangaren, bar ku kama mai, ai ana tare.
Mu a wajenmu da musussuka da ku duk ɗaya ne mu a wajenmu. Yawa, gwara mana ma musussuka ba zai zaki mutuncin iyayen manzon Allah ba ya bata mana rai kamar yadda kuke yi. Ba zai kore darajojin da Allah ya baiwa manzon Allah ba. Yanzu kai Asadus Sunnah, inda kana da zaka shiryu, kalma ƙwaya ɗaya fa ta girmamawa ka gaya wa manzon Allah, aka ce ka kafurta. Me ka gaya wa manzon Allah? Babba dan babba. Da Asadus Sunnah da zaka shiryu, da a nan kadai ya kamata ka sina wa Izala, ka sine wa wahabiyanci, ka rabu da ita. Babba dan babba fa ka gaya wa manzon Allah. Dr. Jaki ya fito ya kafurta ka, ya zage ka, ya ci mutuncinka. Amma saboda akida ce wani an riga an sa muku, kuma duniya ce buƙatar ku. Yanzu wanda ya kace wa Annabi Muhammadu babba dan babba, ya fito ya zage ka, ya ci mutuncinka. Hanyar da yake bi anya hanya ce madaidaici? Hanyar da yake bi hanya ne madaidaici? Eh, lokacin da aka ce wa iyayen manzon Allah suna wuta, ka fito ka ce kai baka yadda ba. To wannan kadai inda Allah zai sa ka shiryu, wallahi tallahi da ya kamata ka sine wa Izala da tarkacenta ka yi gabanka. Ba wani mahalukin da zai ciyar da kai in ba Allah ba. Kungiya ba ta isa ta ciyar da kai ba. Abin da yanzu kake samu, inda zaka juya shi ka mai da shi ta soyayyar manzon Allah, zaka same shi ta hanyar halal. Wani abubuwan da kake nan duk ka shirme da shiririta, ka samu duk duniya in dai babu girmama manzon Allah, me amfaninta? Kun san cewa duk cikin duniyan nan ba wanda suke cin mutuncin manzon Allah irin ƙungiyar ku. Saboda haka ba zan sawaita ba, nan zan saya. Amma abin da muke so mu gaya muku, ba za mu sake yadda mu haɗa kai da ku ba, saboda mun tabbatar ku munafukai ne, ku mutanen banza ne. Inda da gaske kuke yi, da lokacin da muka yaki Abdul Jabbar, da muka yaki wasu daga cikin Tijjanawa da suka yi sakin baki nan, lokacin da Dr. Jaki ya yi sakin baki, alal akalla a fito a yi masa nasiha, a ce abubuwan da ya faɗa nan ba ya saba wa koyarwar manzon Allah. Kamar yadda a wancan lokacin mu akwai waɗanda suka fito suka nuna zafi, amma daga baya saboda kungiyanci suka sake dawowa bayansa. Haka abin da kunnenmu ya ji akan Lawan Tramol, haka Kasim Fatoro haka shi ma ya ji, haka Sambo Rigachikun ya ji, haka Daurawa ya ji. In mu aka ce mu muna adawa ne, to me yasa wayancan su ma kunnen su ya jiyo musu abin da ya ji kunnen mu ya ji? Daga nan za ku gane akwai munafurci. Abin da fa ya fito ya tare ni a wannan ranar fa, wai a dalili zai iya ya kare da zai iya ya jingina wa manzon Allah, wai ai ba da Hausa yake ya ce ba, da Larabci ya ce, cewa kalman mautu da kalman halaka da kalman wafati duk ɗaya ne. Kuma gashi na ɗauko littafi daga Al'ukudu da Bidaya da aka zo suka ce mimma katabahul ulama'u fi wafati shaihi, ko mautu din ba su yi amfani da shi ba, balle kalman halaka. Amma za a saboda annabi din shi kuna gaba da shi, za a yi a dangana wa manzon Allah kalman halaka. To Allah ya kiyashe mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع وتب علينا يا مولانا. أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.